Tafi da yaƙi goga. A shego aleka ne Bello.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV, gidan mu Arewa da kuma 'yan mazan jiya TV, to barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na matasan dambe. Shirin da kan tattauna da matasan 'yan dambe domin jin irin nasarori da kuma kalubalen da suke samu a cikin wannan wasa. To kamar yadda dai kuke gani, yau muna dai nan cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani shahararren dan wasa wanda har yanzu shi ma yana ba da tashi gudunmuwa a harkar dambe, wato Musa Gyalange, Musa Ali Kanin Bello. Musa, barka da zuwa cikin wannan shiri. Musa, kafin zuwa yau duk duniya ta game da ɗumi a kanka, a kan dambenka da Garkuwar Cindo. Masu sharhi sun yi, masu hasashe sun yi, masu izgili ma sun yi akan wannan damben naka. Kahin a yi wannan dambe ka samu nasara, ka ji irin waɗannan ɗumuwa lokacin da an kasa an ga dambe? Me ka jiya ga me ka yawan ji ga mutane?
Ina ji akwai wanda ma suna faɗa Musan me Musa guda ne. To da yake ka san dai dama ni don ba ina son a yi ta.
Gaskiya ne.
Ina so a yi ta saboda ni har yanzu ban san niyyar dan ban ya ta ba. Ni abun da nake kafin abun da na kawo maka. Na ga ma in dai a yi, to in an kai ganin yana za ta yi.
An ce wanga damben naku shekara 4 ana ƙoƙarin haɗa shi ya ƙi yiwa. Kana garin Katsina, yana Katsina. Tun farko me yasa baka yi dambe da Garkuwar Cindo ba?
A ansa. Wannan Tambuwal ya sa. An faɗi ranar da za a yi damben, ranar da za a yi ya tafi shi.
Na'am.
Tambuwal ya ƙara sawa ya tafi shi.
Na'am.
Ya yi sa kusan so guda huɗu. Sai ya tafi, sai na ga to tun da dai bai san damben, ni ma bari in zura mashi ido. Kawai ni kuma na kama sabgata na tafi shi.
Lokacin da ka shigo ranar Juma'a, akwai ɗan jaridar da ya yi hira da kai, ya yi hira da Garkuwar Cindo. Ka ji abin da ya faɗi game da kai kayan a yi damben nan?
A to da yake dai na ga abun ya shigo ga waya na. Amma in buɗa ban buɗa ba sai jiya. Bisa an tashi damben sai na buɗa. Sai na ga jin maganar shi da Garkuwa. Yana cewa Musa ne.
Wa Musa?
Wa an Musa, waye Musa, waye an Musa, ko Ali ko me sun san shi. Ka gani bai ma yana tunanin da ni bai ma kawo ni ga kanshi ba.
Na'am.
Kuma ni kuma abin da naka tunani a yanzu dai mai buga dambe wanda ka cewa bai kawo ni ga kanshi ba. To wanda ba a yi da shi ba.
Gaskiya ne. Wato wanda ka cewa waye kai, to wanda ba a buga da shi din ba ne.
Eh, Eh, to waye da shi muke.
Amma in an yi da shi ya san ka.
Gaskiya an kai da shi yana sani.
To yanzu kana nan Garkuwa ya san kowa yake nan?
A
A tambayar da ya yi ya an bashi ansa.
Eh, yanzu ai ga tambayar da ya yi wanda ya wa 'yan jarida. To ai yanzu 'yan jaridan ma kamata su tambaye. Wanda an waye Musa ya san yanzu wanda an waye Musa.
Oh, shi wannan ɗan jarida yanzu ya kamata ya sake koma wurin Garkuwar Cindo ya tambaye shi, to ka ce waye shi, to yanzu ka san shi?
ya tambaye shi. Eh.
Ka Musa. To, bari mu duba shi tantagaryar dambe. Shiga ka hili ka taka dambe da Garkuwar Cindo, duk da kila ka taɓa ganin taro na 'yan kallo wanda ya kai na jiya, ban sani ba ko ka taɓa gani, shin an taɓa taruwa irin jiya a kalli damben ka?
Gaskiya ko dai an yi da daɗewa ba irin wannan ba. Saboda duniya gaba ɗaya ta zura mu damben ido.
Gaskiya ne.
Kowaye duniya ta zura mu damben ido. A'a na suka tunanin za a yi dambe da shi ba.
Na'am.
Kowa ya zo yana kallon damben nan ne.
To lokacin da ka ga wannan taro ka kaɗa ƙafarka cikin hilin damben nan, me zuciyarka ka faɗa maka?
Awa.
Ga taro ga abokin gaba.
Awa ni zuciyata ba abin da ta nuna min, kawai a zo a yi. Kawai ni maradi na dai zuciyata, ni da ma zuciyata ta bushe ba. Ni da na ce ina yi ina yi. Kawai abin da nake fata ɗaya rafali ɗaya hura. Shi ke ne kawai.
Da Allah Musa, ina son ka faɗa min gaskiya, kafin ka taka yi dambe da Garkuwar Cindo, akwai wani salo wanda ka tanadan mai cikin ranka cewa ka san dambe ne tunda ya yi gabanka, ya yi gabanka da kai da ya bai ba?
A na ai ita dambe ka gane. Shi ga irin yadda ya ka dambe. In dai ka iya dambe, dambe da mutum ba zai yi ba. In ka duba in ka dibi ma damben da Muka yi da shi. Da duk ya jeho tare muka yi.
Gaskiya ne.
Da duk ya hita tare muka yi. Sai can ƙarshe sai ni gano wannan da ake yi dan bayan ana yin ta an gaba za ta yi wa aka so. Sai gaggadan ban sai ta canza.
Gaskiya ne. Wato da ni abin da daga kuna yi, bugu guda a hita a tsare gida.
Wayan wayo ke.
Eh, a buga ɗaya biyu a hita a tsare gida. Amma lokacin da an kai wannan haɗuwar ta ƙarshe, rawar da ya yi ya miƙe, ita ta gano ka ta nuna maka cewa a garkuwa ya tafi, ko kuma a'a, wannan bugun biyu da ka yi tunda an ka fara damben nan baka buga sau biyu lokaci guda ba sai wannan lokaci.
Bayan ka duba duka dan ban mai ban taɓa mai naushi biyu jiya ba.
Ai shi nake magana.
Sai dai guda a ita. To kuma wannan sai na ga na ɗaya biyu. To kuma na san da ya kama shi.
Gaskiya ne.
Ko in ƙara ko kuma in ƙara, yana iya zuwa faɗi da kanshi.
Gaskiya ne.
Kawai sai na zo ni na ƙara.
Sai ka ga da ka buge Garkuwar Cindo ni ka ji a garanka?
Gaskiya na ji daɗi. Daɗi sosai.
Ka ji daɗi sosai.
Sosai ma, dan saboda ba dan komai ba, dan maganar da ya faɗi na cewa Musa ne. Kaga kenan ya rena ni.
Gaskiya ne. Lokacin da ana ƙirga nasarorin Garkuwar Cindo kafin ku taka dambe, akwai wasu maganganu da mai gidan dambe wanda kuma gaskiya ne. Yake cewa sarki mai tuta ɗaya, mai biyu, mai uku, ka buge Ali, ka buge wa, ka buge wa, kuma ya je makiɗi ya nanata mai. Ya ce yaƙin da ya ci Ali bai barin Musa. Ya sake maimaita mai yaƙin nan fa da ya ci Ali wallahi bai barin Musa. Shin kai lokacin da ka tuna cewa wanga abokin gaba Ali ne, ina ana maganin Ali ya ka ƙarfi da ɗaukaka, ba ka yi tunanin cewa kila wannan abin yana aibi ta kanka ba?
Haba. Haba.
Na'am.
Ya za a iya bi ta kaina? A yankan duba kowa da kowa ga yadda Allah ya tsara lamarin shi. Kuma kowa yadda Allah zai tafi lamarin shi.
Gaskiya.
Za ka ga wani yana da ƙarfi ba da wayo. Za ka ga wani yana da wayo ba da ƙarfi. In ka duba irin damban da suke da Ali, ka kalli damban da kanka ka gani jiya.
Na gani.
Damban da yake ma Ali ita ce min.
A'a.
Shekowa yake bige Ali ya rungume Ali ko ya tsaya suna wahala. Ya tsaya mun yi ta da shi. Sai dai in yan nausa ya hita da gudu yana magana ya nemi wurin ce. Sannan shi dan da yana magana cewa a yaƙin da ya ci Ali. Guda nawa na bige Ali wanda na bige? Guda nawa?
Akwai waɗanda sun ka buge Ali kai ma ka zo ka buge su.
Guda nawa ne?
Ba mu misali.
Kaga yayin Tarasa yana bige Ali. Ina bige shi. Shagon Yalo ya buge Ali, ina buge shi. Bahagon Mai Bulala ya buge Ali, na buge shi.
Gaskiya ne.
Dogon Labaran yana buge Ali, na buge shi.
Gaskiya ne. Ya canji bashi.
Ya canji bashi ya buge Ali, na buge shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka yake. Tabbas.
Dogon Dogo.
Dogon Dogo. Kaga ko dan mu da shi ya buge Ali, na buge shi.
Gaskiya ne. To, Musa, akwai wasu tarihi da ke ga Garkuwar Cindo jiya waɗanda ƙila mutane ba su lura ba ko ba su san da shi ba, za a tuna musu shi ne. Garkuwar Cindo tun da yake dambe bai taɓa faɗuwa gaban Baba Dan Moye ba. Ka san da wannan tarihi ko da kun ka taka dambe da shi?
Na sani.
Wannan abin bai tsaya ma cikin rai ba, ba ka ganin shi gaban ka wannan lokacin?
Na. Ai ni na riga na rubuta duk abin da Allah zai kawo wanda ka hana shi.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. To, Musa, bari mu shiga cikin magana, maganganun da ka yi. Akwai wani kirari da ka yi Birnin Kebbi, ka yi wasu maganganu waɗanda ni personally an kira ni an tambaye ni, shin da gaske ne abin da Musa ya faɗi? Na ce to, duk da Allah ya kawo ka zan tambaye ka. Aka ce da ka in ka buge Garkuwar Cindo shi kenan ka rufe ga shahe gaɓar Gurmaɗa. Da gaske babu wani yanzu wanda aka gaban ka, misali a ce ka riga ka rufe?
Gaskiya Gurmaɗa yanzu dai in akwai wanda na gani ga ido na yanzu bai wuce mutum guda ba.
Wane ne?
In har akwai shi ma wanda na gani. Wanda duk da na bige shi ya zo ya rama, wanda ya yi min tahi na hi jin daɗin ta. Ya zo ma shi wuce wannan babu
Bahagon Ali Kansila babba. Ka ce ka buge Bahagon Ali Kansila yanzu. Mutane na cewa tun kisan nan da ya ma Birnin Kebbi dama shi ya dambe farko. Kun taɓa dambe da Bahagon Ali Kansila?
Shi ya sani. In su mutane ba sani ba, shi ya sani. Ya san Akari, ƙauyen su ne Akari, ya sani. Can.
Muka fara dambe da shi. Duk ran da Allah ya haɗa ku ka tambayi ka je ina muka fara dambe da shi.
Maganar kisa ne ka magana, ka taɓa ina da ina ka buge shi?
Na bige shi a kare, ya zo neman fansa na ƙara mashi. Na zo na bige shi kwanan mariga.
Uku kawwa Bahagon Ali Kansila babba ya yi ma guda. Ana ganin wasu suna cewa in ka buge Garkuwar Cindo, Dogon Dogo. Alhamdulillah. Sai nake ganin shin yanzu wane ne bancin Bahagon Ali Kansila ake cewa ka buge, a san cewa waɗanga da ka buge cewa ba sa'a suka samu ba? Wane na yanzu a gaba, Yahayan Tarasa ko Mai Takwasara ko Dogon Kyallu, tunda baka buge Dogon Kyallu ba?
A to ai kaga wayannan. Duk na sha in kama su. Aka ko Birnin Kebbi lokacin Faruku ya taɓa zuwa ga su. Lokacin akwai Garkuwa, akwai Dogon Mai Takwasara, akwai Dogon Kyallu. Nan cikin Birnin Kebbi. Faruku ya ce in zaɓi wanda naka so in dambe da shi, nace cikin su duk wanda ka yi mini. To ka san akwai maganar da in mutum ya gaya maka ko me rashin kunya ka ko da kana son dambe da shi dole ka yi uzurin ta.
Wannan gaskiya ne.
To inda duka kawo mutum dambe ya nuna ma ba ya son dambe da kai. Kaga sai ka ƙyale shi.
Na'am. Wa ka kama ya ce maka bai son dambe da kai kai ba?
Ai kuna da labari. Na taɓa kama Dogo ya nuna mun ba ya son dambe.
Ma'ana yana ganin mutuncinka ko kuma a'a?
Ba ni ya kamata, a'a, ba wai maganar tsoro ba ne, ba yana tsoro ko me ba.
Tsoron kai.
Abin da ya nuna mini, ya nuna min ba ni na kamata in kama shi.
Gaskiya ne.
Sai nace mai to don Allah ya haƙuri.
Wannan shi yasa kai baka iya kama Mai Takwasara.
Shi yasa kaga tun bakin sa'an nan bakina da shi.
Dogon Kyallu, me yasa ka ƙyale Dogon Kyallu?
A shi ban taɓa kama shi ba.
Me ya hana, tsawo ya ma?
A ba wani maganar tsawo.
To saboda da tsawon na yaka amfani yana daddake wanka. Eh, kaninka.
Eh to amma ni ban sani ba sai in ta kawo kai.
Yanzu Tambola ya kira Dogon Kyallu ya ce baro Kano ga Musa ya ce in kana yi yana yi. In Dogo ya taho za ka bashi dambe?
Wallahi zai. Wallahi zai.
Za ka yi?
Wallahi zai. Ai faɗuwa guda ce. Ko Dogon Kyallu ya bige ni. Haushin da 'yan uwansa ka ji ba zai biya musu shi.
Kamar yaya?
Haushin da suke ji na ko Dogon Kyallu ya bige ni ba zai biya musu haushin da suke ji. Wannan bai iya rama abun da na wa 'yan uwan shi.
Na misali kashe-kashen da ka je wuraren su kai musu ko kuma wani
Yanzu misali kaga ina iya tashi in je har cikin garin su in yi dambe kuma in bige ɗan uwa ne ko aboki ne ko dai wani wanda yake so.
Gaskiya ne.
Domin ta kiyaye. To ya bige ni yana iya ɗebe takaicin wa'ancan.
To, duk da ina amfani da wannan waya akwai wanda ya aiko da tambaya. Ya ce a faɗa maka, ina ganin sunan manta ne kuma bai kamata in mance ba. Tsakanin Autan Lagwani ko Autan Gargada ya ce akwai wanda ya buge ka baka rama ba. Ko Autan Gargada ko Autan Lagwani. Yes, gaskiya ne. Ka taɓa dambe da Shagon Gargada ɗin ko Autan Gargada yake?
Shin waye Autan Gargada?
Shin Shagon Gargada yake shan su ko ya yake kai a
Autan Gargada.
Autan Gargada.
Eh, shagon ainihin Gargada ɗin wanda aka ce ma dai ba yara ne ba shi.
Autan Gargada daban. Autan Gargada guda ne.
To.
Autan Gargada guda ne. Wanda ya aiko ma da wagga tambayar. Ka ce mai ya nemi lambar Autan Gargada ya tambayi. Da Musa da shi kisa nawa ake?
Nawa ka wa Autan Gargada?
Shi Autan Gargada ya tambayi ya ji in ƙarya aka yi mai ya zo ya ƙaryata. Kisa shidda ne mai wallahi. Ya tambayi a faɗa mai da inda da inda aka bige shi.
So yanzu in yana buƙatar inda ka buge Autan Gargada.
In ya tambaya a faɗa mai.
Amma ya fara tambaya Autan Gargada in gaskiya ne ka taɓa buge shi.
Ya tambaya Autan Ya kira wayan Autan Gargada ya ce ma Autan Gargada wai Musa ya taɓa bige ka. To ya ji me zai faɗa mai.
To, kai Autan Gargada ta buge ka?
Ni ya buge ni.
Kisa nawa ya ma?
Ni Autan Gargada ya mun kisa guda mana.
Bana ɗin ga ya maka ita?
Wallahi wallahi yanzu haka ina ita ga wayata.
Wadda ya maka shi Autan Gargada. Bayan ka yi mai duk waɗannan shidda sannan ya maka wannan.
Kaga inda na fara buge Autan Gargada. Kawoji.
To.
Ali Mai Lahiya ya ta kiɗi da safe na buge shi.
To.
Muka zo Genda na buge shi.
Na'am.
Muka zo Gadar Tuga na buge shi.
Na'am.
Na.
Uku ka ƙirga.
Na zo Rara na buge shi.
Huɗu.
Na zo na cin mai Saminaka. Na buge shi. Wani sake na ƙara buge shi.
Biyar.
Shidda.
Shidda.
Sai na masa.
Ta.
In yana musu, ya kira Autan Gargada tambaye ce mai waye Musa.
To kai mai wannan tambaya akan Autan Gargada, ka ji ansa tambaya ka. Yanzu tsakaninka da kai da Autan Gargada ne, ka ɗauki namba, in kuma ɗan ƙauyen ku ne sai ka kira shi ka tambaya. Wannan wanda ka gani ta ƙarshe ce, dan su na ƙarshe ne ka gani kenan, ba waɗanda an kai ba.
Ya kira shi.
To Musa, akwai ɗan wasa guda wanda za mu rihewa da shi, tun da ba jan shirin za mu yi da tsawo ba, wanda kusan in ce yanzu yana ɗaya daga cikin 'yan tashen Gurmada cikin wannan zamani mai kaɗa, wanda shi ne Dogon Isa ko Dogon Isiya. Shi ma ana yana ɗaya daga cikin an waɗanda aka cewa yanzu sai ka bi ta kansu ka wuce ba sannan aka cewa ka kai. In dai baka taɓa buge shi ba, to har yanzu akwai sauran aiki gare ka.
Hawa.
Kun taɓa dambe da Dogon Isiya?
Dogon Isa, ni ko ne buge Dogon Isa.
Ka buge Dogon Isiya?
Ni ko ne buge Dogon Isa.
Ina ka buge Dogon Isiya?
Ƙauyen garin su.
Wani ƙauye na?
Gyandane.
Gyanda ne ka buge Dogon Isiya? Ya taɓa buge ka?
Yana ji wanga magana da muke, yana ji. Kuma zai buɗe waya ta zai gani. In ya bige ni, inda ya bige ni ya faɗi, inda ya bige ni ya faɗi, inda na buge shi. Inda ya taɓa bige ni ya faɗi.
Amma kai ka buge Dogon Isa?
Ni wallahi na buge Dogon Isa.
In Tambola ya kira abba ka bashi wasa, kana bashi?
Ina ko yanzu ya zo ina yi.
Shi Dogon Isa?
Ni ba ruwa, ni wani gama duk wanda ya zo ce zai dambe da ni zai.
To jama'a, da yake shi wannan shiri saƙo ne na Musa da yake so ya miƙa, amma saƙon kuma baka ida mi a saƙonka ga 'yan uwa masoya waɗanda sun kai waɗanda cikin su ya ɗuri ruwa, wasu suna da confidence, wasu ba su da shi, wasu sun abin nan. Mi as saƙonka ga 'yan masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
Ina musu fatan alkhairi, ina godiya ga kowa da kowa.
Kana godiya. To Shamsu, kana da tambaya?
To, ni tambaya ta an ba ta wuce cewa shin akwai 'yan dambe yanzu da ni gani nan gidan wayanda kamar mahi yawan su Musa na dambe da su, wayanda sun shigo jiya. Duk da ban san nawa suke ba, kamar Bahagon Alaka Oje da wani Sangom na nan da dai sauransu haka. Shi icin shi ba da jima ba na ga abin da yawa. Shin shi Musa yana da gurin dambe da waɗannan guda biyu?
Alika Oje, ka taɓa dambe da shi? Ya yi ba da waƙa ansa hoton wancan shiri da Ka taɓa dambe da Sangon?
Da kuma Sangon. Sangon.
Ba mu taɓa dambe da shi.
Ya taɓa kama ka? To, ba su taɓa dambe ba, babu kisa.
To yana cikin 'yan tashi, in yanzu ya kawo Musa, Musa zai yi.
Wannan sai an haɗu hili ko?
Wannan ai shi ya kawo kai.
To, akwai kudawa ma cikin nan gidan. Akwai wanda tuni ana ta muhawara kan cewa kuna dambe ko ba ku dambe da shi. Wannan na tuna ne kayan mu, shine Shagon Kosi Layi. Mutane sun yi ta jiran su ga ko ka kama ko ya kama, ba a ga ya kama ba.
A ni dai ni ne zan kama shi, ba zan kama shi ba, amma in yau muka zo don bai kama ni za a yi wallahi.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, a madadin duk wanda suka taimaka wannan ya zo gare ku, wato musamman Buhari Shehu Kajiji da kuma Shamsu Shehu Kajiji. Ni Yala Amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya. Mun samu ko 12.
Sun kai.